Damuna kullum a zuciyata, kuma ba yau abin ya fara ko jiya ko shekara ɗaya ba, ya faru shekaru da dama, kuma ina faɗa Allah shi ne shaida. It's really really most unfortunate. Ina da yaƙinin har a yanzu in za a yi leveraging wannan database ɗin, waɗannan matsalolin, in dai masu laifi ne, ina da tabbacin kashi 97 cikin 100 ba za su sha ba, insha Allahu ta'ala. Muna ƙara aiki da dama, muna tunatarwa cewa a yi aiki da shi. Waɗanda kuma suke filin daga, 'yan sanda, sojoji da sauran jami'an tsaro, talakawa, talakawa, a yi ƙoƙari ya zama albashinsu da allowances na isa gare su. Yana da matukar muhimmanci. Kuma a kyautata aiki na tsaro ta inda zai zama duk wanda yake filin daga yana da tabbacin idan ya rasu iyalansa ba za su lalace ba. Yana da matukar muhimmanci, saboda in ba encouragement ga wanda suke field, za a ci gaba da samun matsala. Jami'an tsaro, muna addu'a Allah ta'ala ya taimake su, ya ba su nasarar magance waɗannan matsaloli na insecurity. Dukkan wata matsala Allah ya ba su ikon magancewa. A cikinsu idan akwai gura gurbi da suke jin daɗin abin da ke faruwa ko da shi suke ƙoshi, to Allah ya shirye su. Idan ba za su shiryu ba, Allah ta'ala ya bayyana su, ya tona asirinsu don ƙasa ta zauna lafiya. Darasi na 30, aramma, bismillah, sai ka tashi idan ka gane na za mu tashi.
الدعاء لمن عرض عليك مالا. بارك الله لك في أهلك ومالك. الدعاء لمن عرض عليك مالا.
Liman arada alayka mala.
بارك الله لك في أهلك ومالك.
بارك الله لك في أهلك ومالك. Addu'a'u liman arada alayka mala. Addu'a ga wanda ya bijiro da dukiyarsa zuwa gare ka. Mutumin da ko ya maka kyauta, ko ya baka sadaka, ko ya sayi ɗan buhun shinkafa ya baka, ko ya samu ɗan kwanon masara ya miƙa maka, ko kuma ya ga kana cikin hali ya ce ga naira 5,000 ko 10 ko 100, ko ga naira miliyan 1 ya taimaka ma, ko ya ce nawa ne kuɗin makarantar 'ya'yanka, kaza ne, ya biya maka, ko nawa ne kuɗin hayan gida ya biya maka, ko ya sayi ɗan keke ko mashin ko mota ya baka, wani abu dai da yake mai amfani. Idan ya maka wannan, sunna ta ce zaka ce barakallahu laka fi ahalika wa malik, shine Allah ya maka albarka a cikin dukiyar, a cikin iyalanka da dukiyarka. Wannan hadisi asali hadisi ne na Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu, iya cikin Aljami as-Sahih na Imam al-Bukhari rahmatullahi alai, hadisi ne na 2049, cewa fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Abdurrahman bin Auf ya yi hijira daga Makka ya koma garin Madina, akha Rasulullah bainahu wa baina Sa'ad bin Rabi al-Ansari. Manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi sai ya kulla wata irin alaka ta yan uwantaka ta addini, wanda a wancan lokacin ta ninka ninkin baninki, yan uwantaka na jini, har ta kai matakin da a wancan lokacin suna iya cin gadon junansu. In aka ce wani dan uwanka ne, garin ku ba ɗaya ba, kabilar ku ba ɗaya ba, ƙauyen ku ba ɗaya ba, maybe ba ka jin yarensa, baya jin naka, daga an kulla alakar sai kai matakin da kuna iya cin gadon juna a wancan lokacin. To lokacin da Abdurrahman bin Auf ya koma garin Madina, sai aka samu Sa'ad bin Rabi al-Ansari radiyallahu an, wanda yake mutumin garin Madina ne kuma mai arziki ne, ko in ce mai kuɗi ne da arziki a garin Madina. In an ce kuɗi, yana da bambanci da arziki. Kuɗi shine abin da ya shafi naira ko riyal ko dirham ko sterling pounds ko euro ko dala, shi ake cewa kuɗi a yanzu. Amma arziki kuma dukkan wani taimakon da Allah ya maka na lafiya, na 'ya'ya, na kwanciyar hankali, na imani, duka arziki ne. To shi Sa'ad bin Rabi al-Ansari mai kuɗi ne kuma mai arziki ne. Sai fiyayyen halitta ya ce to ga Abdurrahman bin Auf ya zo daga garin Makka, riƙe hannunsa, ya zama ɗan uwanka. Shikenan sai ya karɓa ya rungume suka tafi. Yana zuwa gida ya tare shi, ya ci abinci, ya huta, sai ya ce masa to ina da labari mai daɗi gare ka, shine cewa ina cikin wanda suka fi kowa kuɗi a garin Madina. Don haka zan raba shagona gida biyu, ka ɗauki rabi ka bani rabi, kai za ka zaɓa. Gidana zan raba shi gida biyu, ka ɗauki ɓangare ɗaya ka bar min ɓangare ɗaya.
Gona ta zan raba ta gida biyu. Ina da gona ta dibino da a garin Madina son kowa kin wanda ya rasa. Zan raba ta biyu, ka ɗauki rabi, ka ban rabi. Sannan ina da iyalai biyu, zan kira su, ka duba ka gani, ka zaɓi ɗaya na sake ta ta gama idda, sai ka aure ta. A yadda matasan yanzu suke, za ni ta ana faɗa zai ce alhamdulillah, dama abin da ya kawo mu kenan. Man taraka bati me suddan fa huwa jahilun aw majnun. A wannan hadisi na Bukhari na 2049, Abdurrahman bin Auf, saboda zuciyar bata mutu ba, sai ya ce masa: "Barakallahu fi ahlika wa malika, lakin dullani ala suq." Shine Allah ya maka albarka cikin iyalanka da dukiyarka, amma nuna mun hanyar kasuwa, zan je in nema da kaina, bana bukatan a bani kyauta, bana bukata. Nuna mun, ai kai ma nema kai ko? Eh. Allah ko me baka? Eh. To ni ma nuna mun hanya in je in nema, Allah ya bani. Ai mu zuciyar mu bata mutu bai ce. In aka nuna mana kasuwa da hanyar gona da inda ake dako, wallahi za mu je mu nemi jari kuma mu shiga kasuwa. Ya yi rejecting gidan, ya ce baya so gonar, baya so shagon, baya so iyalin, baya bukata. A nuna mini yadda kai ma ka nema, ni ma zan nema. Kawai gaya min sirrin kasuwar garinku, kawai ka bani mentorship, kawai ka nuna min hanya, zan yi ta. Wannan darasi ne mai girma. A yau matasa iya cin abin da kullum muke faɗa, sai matasa su ɗauka wai duk wani wanda aka ga Allah ya ɗan buɗa masa, sai su ɗauka wai kowa lucky ne, ribar rayuwa ne ko connection ne ya bashi. In connection ne, mu fa 'ya'yan talakawa ne, iyayenmu ba kowa ba ne, ba mu san kowa ba, ai babu.